Da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba, 'yar uwar ce. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce, ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Ni na ga takaici da bakin ciki da tashin hankali. Wai a gaban kishiyoyi na ya wulaƙanta ni ya kore ni. Ko tausayin cikin da nake ɗauke da shi baya ji.
Zaman duniya.
Wani ina wannan abu ya faru ne haka?
Jiya haka na ga wannan tashin hankalin. Rike-rike da wannan tsohon cikin sai ga tawayya koro tare ma suke da kishiyoyin. Suka tafi suka batta a nan gurin a tsaye, shine ta yo gida.
To su kishiyoyin nan wai menene? Ita ma ba sai ta dinga yi musu rashin mutuncin ba? Eh? Ke ma in kika ɗaga musu kafa ai ke kika ga dama kuma ke kika so.
Kin ga dakata Zulai, ni wannan masifar ta isa haka. Duk abin da arziki bai baka ba, to wallahi rashin arziki ba zai baka shi ba. Duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri baya baka. A dinga tashin hankali ya ki karewa masifar nan kullum dai shawara sai dai shawara tashin hankali. Haba gaskiya wannan abin yayi yawa.
Ke malama dakata mun. Kaman yaya yayi yawa, ya kike so to in yi? Me kike so in ce miki a nan guraren? To shikenan, tunda haka kuka ce shikenan.
Haba jama'a, tashin hankali ba yau ba gobe. Kullum aka yi magana sai a ce aje a yi tashin hankali, aje a yi fitina. Ni yanzu yadda yarinyar nan take haka, ni buri na Allah ya sauke ta lafiya.
Kin ga, ni fa dama halin dan adam kenan a rayuwa. Ni na riga dama an faɗa, Bahaushe ya riga ya yi magana, ya ce dama in kika ga mutum a rana to ki bar shi a ranarsa, in dai kika ɗauko sa kika cira ki sa shi a inuwa to ƙarshe shi wuta zai saka ka. Dole ki gaya mun magana mana Ladi. Ai ni wallahi Ladi baki isa ki gaya mun magana in ƙyale ki ba, ke kin sani wallahi. Haka kawai da abin da nake yi ba kya gani? Dama Hausawa sun faɗa sun ce tsiyar ɗan talaka kenan, ka tsamo shi a wuta ya sa ka a rana.
Ya kike faɗan irin wannan magana ne? Haba iya Zulai, me yasa kike magana haka? Ai bai kamata ki ringa irin wannan magana ba.
Ina ruwan malala gashin tinkiya? To duk wani zancen dan talaka ai ta kau, gida mun riga mun shiga, ba kuma yadda zaki ki fito da mu daga cikin wannan gidan. Abinda muke nema kuma mun riga mun same shi. Shine har da wani gori? Har da wani gori Zulai? Kai!
Ola da haka kika faɗa? To shikenan, tunda kin faɗi haka, shikenan ni ce fa, ni ce nan Hajiya Zulai.
Haka na faɗa. To ke cewa?
Kin sani ta inda na shiga wallahi tallahi ba ta nan zan fita ba in dai ni ce.
To daga Hajiya Daga Hajiya Zulan albishirin ki sai me?
Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Iyakakki kenan a Hajiya Zulan, baki wuce haka ba. Ba kya gidan kura, ba kya na akuya, ba kya gidan goje, ba kya na ƙaura.
Oh haka kika ce ko?
Haka na ce.
To shikenan mu zuba da ni da ku. Mu zuba da ni da ku mu ga wanda zai ci nasara. Tunda haka kika ce babu matsala, ni kuma na rantse miki da Allah. Mu zuba da ni da
Ke dakata ki je ni da Allah. Haba da Allah, me ne wannan ɗaukar zafi?
In dakata da me?
Ke saurare
In dakata da me? Kina min ƴar kina mun saboda tsabar rashin kunya wannan yarinya ta kalli ido na.
Da Allah dakata, mai da wukar da Allah. Allah mai da Da Allah mu koma kamar yadda muke.
In mai da wuka kamar yaya?
Ai da ba shi dan duniya baya fushi.
Yan renin hankali. Hakin ba ta min rai. Ai da kin bari na hau.
Dan duniya baya fushi, haba da Allah. Ai ni ban hau ba. Kawai dan zunguro ki na yi.
Kya min yake ta mun?
A ita ma aikin san zuciya, aikin san mai ciki. Kin san mai ciki zuciyar a wuya take, shi yasa.
Mara kunya. Ke in ina abu ma da mamaki ga suka baki? Ko ku a nuna min yan ubanci?
Yanzu wani tsarin za a yi? Ni yawan faɗan ne ya isa haka, a dai canza wata shawara. Ko ba haka ba?
Ai Allah kin ɓata min rai. Da na hau ne kuma da na hau ɗin nan ko da biki bari na sako ba har na fita na bar gidan nan ko shikenan na bar mu'amala da ke a gidan nan.
Allah ba da gaske nake ba, da gangan nake.
Kuma da sai na fasa kwai ko ta ko ina.
A duk wannan bata taso ba. Ai ba to nan silili tsakaninmu. Haba yar gari.
To shikenan dama ke kika ɓata min rai. Kin san ni kuma idan raina ya riga ya ɓaci ya riga ya ɓaci.
To kwantar da hankalinki. Yanzu wanne ina menene mafita?
Mafita kawai shine.
To.
Yanzu dai Allah ya kai mu gobe da safe a shirya a tafi gidan boka.
To. Mu koma can.
Don ni kin san ba ni da wata mafita in ba gidan boka ba.
To abin da za a yi kenan.
Shine kawai mafita ta.
To shikenan.
Yawwa. To ni ba da abu za ma ki raka ni ba.
A'a mu je mana dan.
To Sadiqa na tafi fitsarar ra. Tana ciki ya sa ta masifa yau ita ma za ta ne har za ta biye mana mu taso.
Tun muna yara.
To ki gaida gida. Kai. Zulaha zulaha kenan.
Zulaha daru. Ita dai ta fiye rigima.
Ai masifa ce ta yawa. Kullum ai ta ɗora yaro ya masifa ya masifa, faɗan in ya yawa ba arziki ba ne. Shi yasa na ji na gaji da faɗan.
To ai dole ma faɗan ma ya shiga sunan duk wannan tun zama take gashi nan ina nema aure na nema ya mutu saboda.
To ashe ne ba ma so, ita bata gane ba ne. Rabu da ita kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An Halima, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Ƙalau. Lafiya aka shigo min da sanyin safiya? Ko wani abu aka zo nema a wurina?
Ayya Anta Halima, dama zuwa ne maganar makaranta da kika ce in za mu zauna, shi ya sanya na cika alƙawari na zo kiranki.
Au, ke yanzu har kin ɗauka wani karatun zan yi da gaske? Kika ɗibo jiki ɗige mashi ɗige mashi kika zo wani na zo. To in gaya miki na faɗa haka ne a gaban mijina don in gyara zamana. Amma ai kin yi kaɗan, na fi ƙarfin in bi na ƙasa da ni ballantana na sama da ni balle ke kina ƙasan ƙasa na don Allah ta ki wa mutane.
To Anta Halima, ba komai, wata ran muna tare inda da lafiya zaki shiga ne.
Wata ran zan shiga, Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye wallahi. Allah ya kiyaye. Sai dai ko bayan raina amma ido na biyu kan wallahi ƙarya ne.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Ta ɗibo wani riga kamar buhun 'yan hijira. An ta Halima ya dan Allah tsaki wa mutane.
Ita kishiya ba gaba 'yar uwar ki ce. Shanin zuciya ki sa tsanar zama da kishi.
A'a, ji ne ana ta maganganu haka ina jin hayaniya, me ya faru?
Ba komai Maman Nabila, dama na je ma Anti Sadiya magana ne zancen karatu, ta ce kuma ba ta samu dama ba.
A'a. To ba ita ta ce za ta je ba dama?
To, munafukan banza, munafukan wofi, manyan raƙuma masu shanye ruwan kasko. Ko to duk na ji abin da kuke faɗa. Ni na ce zan yi karatun kuma yanzu na ce ba zan yi ba inda mai sa ni to bismillah.
To aikin huta. To kina tunanin ni zan je miki in yi faɗa da ke ne, Halima? Ai ke ma na san me yake damun ki, jahilci ne.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ni ko da ilimi na, wallahi ba zan biya miki in yi faɗa da ke ba. Ke ma ya kamata ki koma Islamiyya ko? Saboda haka Allah ya sa ki gane karatun nan mu je ɗaki ma mu yi kayan.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Ke wallahi tsoro kuke. Kun san dai na fi ƙarfin ku, in ba tsoro ba ku zo ku tsaya da ɗaya bayan ɗaya sai kun ci na jaki wallahi. Kuna ga kamar yadda kuka kori Saddiƙa a gidan nan ni kun isa ne wallahi kun yi ƙarya.
Ita kishiya ba gaba ‘yar uwar ki ce.
Ta sako wani babban riga na Allah.
Shanin zuciya ki sa
Kai, wai ni ban tambaye ku ba ina Halima take ne?
Tana ciki?
Ai dai tana cikin ɗakin ta ina gashi.
A da Allah a kira mun ita da Allah.
To.
A kira mun ita.
Wallahi kira.
Kira wuta. Ke na ga tunda kuka haɗa kai da yarinyar nan, kin zama ka ce wani abu nan kullum cikin hijabi.
Dama ai ka san ni ustaziya ce.
Waye?
Fatima ce.
Mene?
Alhaji ne yake kiran ki a falo.
Je ki ina zuwa. Shegen buge-bugen ƙofa kamar wata abu.
Tana ina?
Ga ta nan.
Oh.
Sannun ku.
Halima kenan.
Ai tun ɗazu muna zaune a nan muna tattauna na gani ban ga ɗure ki ba. Nake cewa to ko lafiya a je a kira min ki. Lafiya dai ko?
Wallahi ina ciki ne ina zaune.
To, ikon Allah. To alhamdulillah. To ina fatan dai kin shirya min shiryayyen abinci dan dama na faɗa. Tuwon alkama mai kyau. Allah sa kin gama haɗa min shi.
Alhaji kenan, hanzarin me kake? Ai yau ba sabis ɗina ba ne. Ba aikin da na yi kawai sai dai ta yin aiki da na yi.
To, sabis kuma?
Yau aiki na masu gida ne, uwar gida sarautar mata.
Kai, to ai ni notukan kaina ne, ni sun riga sun kwance duk kun zame min wasu irin abubuwa wallahi. Kuma yanzu yayin da san da yanda kamar buhu ta shiga zan gane cewa haba kin zo kin shiga hijabi. Wallahi sai in ɗauka cewa yau kawai yau kwana za a yi ana ibada.
To ai hijabin kawai ka gani. Ko ka san kuma.
To wallahi ba ku san wani abu ba. Gaskiya yanzu na samu nutsuwa. Saboda rikicewa da ne ba da lokacin da kuke ba kwa zaman lafiya. Duk wacce ta yi girki ina gane girkinta. Amma yanzu saboda tsabar samun zaman lafiya da kai kuka haɗa kanku ba ma na gane girkin wace ce. Barantana ma in tuna cewar ga ɗakin wacce nake. Kai, wannan abu gaskiya Allah ya saka muku da alheri.
Alhaji kenan. To ai da ma rabe-raben kan nan kwata-kwata ba shi da amfani. Musamman ma idan aka haɗu a girkin za a yi maka komai tsakani da Allah kamar a gaban idonka.
Maganan ki gaskiya ne, ai ko ni ma hakan da ake yi yanzu ya fi min daɗi. Da a ce tun da haka ake yi, da komai ya zama normal.
Ni kuma da ina da ke ta kabara, wato kullum akwai ƙoƙarin jawo harkar addini. Ai yasa na ji daɗin auren nan a unguwar nan, unguwar ta kabara.
Alhaji kenan.
Uwar gida sarautar mata. Ce yau ke ce da gida.
A wai kana so ka ce mun ka manta ne?
A ya za in manta, yanzu dai aka dada ni kan hanya.
Da ka ɗan zuciya kenan.
Ai ba zan taɓa manta da ko bari ki jin gaya miki. Ni fa kullum shi nake faɗa gidana duniya na haɗa. Duniya na haɗa. A to ga taliya. Kin san ko a abinci idan kana son ka ga kayi saurin girki ka kau da yunwa to yi ƙoƙari ka ai ma taliya. Kuma ita ce ko tafiya za ka yi ba ta saurin lalacewa.
Sai kuma me?
Eh. Eh? A'a. Jollof rice. Jollof. Wato duk lokacin da aka jollof aka zuba mata kabeji ta sha albasa. Haba. Ga wancan magen wanda ba sai na faɗi sunansa ba. Haba.
Kai Alhaji kenan.
Uwar gida. Eh, ke ai shinkafa da wake ce, ai ke kin haɗa komai. Eh, kin haɗa komai.
Wai kai dan Allah baka girma ne?
Da me?
Haba dan Allah.
Ai dan ma ƴar zamani ce ke da cewa zan ke kwankwaɗon uwar lare ce. Kin san me kwankwaɗon uwar lare? Ƙanzon shinkafa, ƙanzon tuwo, duk wani ƙanzo kin san ya fi daɗin ci to sai a cakuɗe shi. In aka sai dai ku yi haƙuri ba, ni zan shiga daga ciki don wannan hirar yanke ta zaki. Yau, a Allah yanke ta zaki.
To sai na shigo.
Yanke
To shi kenan, sai da safe.
Allah ya tashe mu lafiya.
yanke ta zaki. Kin san zikiri kai ki bari dare ya gama yi. Gaba ɗaya. Yawwa.
To shi kenan Alhaji.
Mu kwana lafiya.
To, ni fa yanzu nan barin ku kar ku ga yayi sauri na bi shi da gaggawa kusan.
To maman Nabila.
Kina ina ne?
A'a hala.
Allah, haba, shiga daga ciki da Allah. Shiga daga ciki.
To sai da safe.
To kuma me kuke a falo? A yi ƙoƙari a shiga ɗaki. Ha?
To sai da safe.
Yawwa. Kin ganki ko? Kin ganki? Ki daina min irin wannan kallon ba ranar kwan. Ha? Ya za ki min irin wannan kallon? Sai in rasa yadda zan. Cikin zan tsaya ko fitowa zan. Ha?
To ke kuma na dawo kanki. Ba wai idan muna magana a gaban Alhaji kina zuzzuro min ido ba. Saura wata rana ki sake ki ƙaryata ni sai na baki kashin tsiya.
Wannan ai matsalar ki ce. Ni da yake gani na ba haka nake ba, kuma sannan ban taso na ga ana haka a gidanmu ba.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Sai na gyara mata zama a gidan nan. Suna ga kamar yadda suka yi ƙoƙari suka kori Saddiqa, ai ni ba su isa ba wallahi.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya.
Gaba 'yar uwar kici.
Zo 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 munafuka. Zo ta nan zo. Dama da ke na kwana kuma da ke na tashi.
Me ya faru, Anti Sadiya?
Haka ma za ki ce me ya faru? Kin manta da abin da kika min jiya? To ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Bari ki ji in gaya miki.
Anti Sadiya, ki ba kya manta abin da ya faru. Ni wallahi na ma manta abin da ya faru jiya. Na je har ɗaki in gaishe ki baki nan.
Dama haka za ki ce babban munafuka, kin saba haka abu kaɗan idan aka yi na manta dama kaza. Haka kike ƙoƙarin ki ƙwace mana miji, to baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan.
Me yake faruwa ne? Fatima?
Ni ma kaina ban san me ya faru ba. Wata ce wani abu ya faru jiya ne shine yanzu take min faɗa akai.
Mu je maza mu yi karatun mu yanzu ko?
To babban munafuka. Babban raƙuma mai shanye ruwan kasko. To wallahi tallahi bana mantuwa kuma bana yafiya. Saboda haka ki banni in yi iya hukuncin da zan yi. Ni aka yi wa abu ba ke ba. Eh, kuma an ji kunya wallahi.
Kin ga wuce mu tafi. Wuce shige mu tafi.
Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya.
Wuce na ce! An da ji kunya wallahi, aji ya zube. Maimakon ƙarami ya babba babba ke ga kiran dai a bayan ta. To an dai ji kunya wallahi. Kuma zan ga abin da za ki yi ɗakin mijinki.
Yawwa. Balarabe.
Alhaji.
Je kai photocopy ɗin wannan takardar.
Okay.
Ka je ka yi photocopy ɗinsu. In ka yi sai ka gama magana.
Ƙwaya nawa zan yi?
Guda biyu za ka yi.
Okay, to shikenan an gama. Sai na dawo.
Ke? Ke kuma daga ina haka kika faɗo ko sallama babu ki faɗo min ofis haka?
Ai ka kowa san daga inda nake ba sai ka tambaye ni ba, ba kuma sai na maka dogon bayani ba ko?
Ban gane na fi ki sanin inda ke. To yanzu na fahimci abin da yake nufi. Ke yanzu har abin naki da rashin tarbiyya da rashin tunani da shirme da hauka har ya kai ni ban kai matsayin da zaki buga min waya ba ki gaya min buƙatar ki ko kuma wani abu da yake sai kin tako kin zo har ofis ina ba tare da an sanar da ni ba.
Dole ka faɗa haka a yanzu mana. To haƙina na zo nema. Dan ba zai yi sai da ka gama ɗora min wannan, sai da ka gama ɗora min wannan sannan ka ce za ka ajiye ni babu ci babu sha babu sutura ba. Ehe, da me zan kula da kaina? Wato kenan ka ci moriya ganga dole ka da ƙwallon ta kenan ko?
To yanzu na gane abin da kike nufi. Yanzu na gane inda kika dosa. Ni zaki gaya wannan magana. Yanzu na gane kuskure na. Yanzu na gane cewar aure na yi aure kuma wanda yake auren banza auren wofi. Yanzu na gane cewar mara tarbiyya na aura. Ke irin tarbiyyar taki kenan? Irin tarbiyyar da kika samo kenan? Na ce irin tarbiyyar da kika samo kenan? Saboda rashin mutunci, saboda ke ba gidajiya ce baki san abin da ya kamata ba, shi ne zaki baro gida ki zo har ofis ina wajen business ina ki zo kina magana wani haƙi. Sai yanzu na gane cewa na tafka uban kuskure wajen aurenki, amma ba laifinki ba ne ba. Da Hajiya bata matsa min cewar aure ki ba, ni na san cewar da ba mu zo kan wannan kadamin ba. Ni zaki zo har ofis, duk cikin mata na ki gaya mun wacce take da idan da za ta zo ofis da ma mutunci, barantana wacce za ta zo mun babu mutunci. Sai ke?
To da Hajiya ta matsa ma dama yanzu ai zaka iya faɗan haka. Da Hajiya ta matsa ka aure ni, da ka aure ni kallo na kai? Ai ba kallo na kai ba, sai da ka dura min wannan yanzu ka ce saboda Hajiya ta matsa ka aure ni, da ka san baka san aure na ai da ba sai ka kalle ni da na zo gidan naka. Ba sai kai abin da zaka yi yanzu sai a tusa maka ni kuma ka sai da ka biya buƙatar ka yanzu ka zo ka ce wani abu, wallahi ba zai yi ba.
Ke kin san cusa min ki aka yi, fita ki bani waje. Fita!
Haƙƙina kuma dole a bani.
Za ki fita ko ba za ki fita ba? Na rantse da Allah zan ci mutuncin ki wallahi.
A'a, a'a, a'a.
Ni za ki wa hauka?
Ya haka? Ya me ya faru? Ke me kaki nan to?
Haƙƙina na zo nema.
Haki kuma? Wani irin haki?
Ya zai iya dura min ciki sannan ya bani shi ba shi bai damu da lafiya ta bai damu da ya nake ba.
A ce hakkin naki baki neme shi a gidanki ba sai kin zo a ofis? A'a, wannan kawai ina jin kin zo ne kawai dan dai ki tozarta shi, ki tozarta mu. Wannan ai sai ku ba mu kunya.
A ka rabu da ita, rabu da ita. Ka rabu da ita, wannan yarinyar yau ta nuna min cewa ita ba yar mutunci bace ba.
Da Allah ku yi haƙuri. Ke yi haƙuri.
Kar ka ma ba ta haƙuri, ke wallahi fita in ba so ki yanzu nan wallahi in ƙasa ƙasa da ke ba.
Amma ni dai gaskiya wallahi a mai haƙƙina dan wallahi ba zai yi sai ajiye ni.
Ki fita aka ce.
Ni bai bani ci bai bani sha bai bani sutura ba bayan sai da ya gama dora min ciki sannan ya bani wallahi ba zai yi.
Alhaji Abu.
Me yasa kake daka ta kake kuke irin wannan abu? Hmm? Alhaji Abu. Yaushe za ka daka ta yarinya ku riƙa irin wannan abun a ofis? Me kun ku yi abun ku a gida?
Kaga da Allah Awalu, ƙyale ni kawai. Kaga yarinyar nan, wallahi zuciyata gaba ɗaya har ta gama saƙa min irin yadda zan mata kisan mummuke gaba ɗaya in tarwatsa ta in mamanta da ita a rayuwata.
Sai ka yi haƙuri. Kuma sai ka ƙyale ta saboda larurar take tare da ita. Kaga ciki ne da ita, sai ka ƙyale ta.
Kai ka san wannan, ni ba wani abu da za a zo min da shi wanda za a sa a jefa a tsunduma ni a cikin abin da hankalina ba zai kwanta ba.
Ai larura ce, sai ka yi haƙuri. Ita mace ce, kai kwa namiji ne. Dole ka haƙura da irin haukansu ka riƙa jurewa.
Eh, dole ka bani haƙuri mana. Duk auren da na yi kai kake ziga ni, ka fi kowa ziga ni, ƙara aure, yi aure, Allah ya rufa ma asiri, ai kai baka da matsala, daure kai aure. To ga auren nan kaga irin masifa da nake shiga. Kullum irin abin da nake tsambalawa ciki yafi wanda na faɗa ciki jiya.
Ka san fa su ba fa tukwane ne bare ka kira ka je wace tafi. Ba yadda za ka yi in ka auro ta baka san abin da ka auro ba, sai dai ai ta dama ibada ce, dai ku haƙuri. Ai ka cika sunna in kai haka ko? Hmm? Yanzu za mu je ne ko kuwa? Eh? Habu. Yanzu ya ake ciki? Habu.
Federal Ministry of Education.
Ta ce me?
Not yet.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Wallahi Awwal, ban san abin da yarinyar nan ta yanke hukunci kenan ba. Ka san yadda muka yi da ita? Asibiti ta ce min zata. Na kawo kuɗin mota na bata. Shine ta kama hanya ta tafi ta je ta shirya wannan rashin mutuncin. Wallahi ban sani ba. Ka san dan yau ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Wato ni ma ɗin bana nan, naje ƙauye, dawowa ta kenan. Sai na biya ta ofis ɗin, sai na ga suna ta rigima. Shi ita tana faɗa, shi na faɗa, abin da ya ba daɗi. Da ƙyar dai na lallaɓe ta na ba ta haƙuri na ci ta tafi. To ni kuma daga nan bai ma san zan zo nan ba, amma sai da na wuce gida tukun sannan na zo ta nan, bai san zan zo ba.
To ai wannan zuwan mu alheri ne a tare da mu. Ki ga yarinya Allah ya rufa mana asiri tana nema ta tona mana asiri. Wannan rashin mutuncin ana kika gan shi? Tsakani da Allah ki tafi ki je ki bi mutum babban mutum irin wannan har gurin aikinsa ki je ki kuna ayaga ayaga da ke da shi. Waye koya miki je ki wannan abun? Eh?
Eh, ayi haƙuri. Gaskiya ransa ya ɓaci sosai.
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba ƴar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan ƴar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.